Za mu kashe alƙalan da suka soke zaɓen gwamnan jihar Kano, inji wani kwamishina daga jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu kashe alƙalan da suka soke zaɓen gwamnan Kano, kwamishina. Kwamishinan filaye na jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Dr. Adamu Aliyu Kibiya, ya yi barazanar kisa ga alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe gwamna a jihar muddin suka soke nasarar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf a zaman shari'a da ke tafe. Mr. Aliyu ya kuma yi alƙawarin tayar da hankulan al'ummar jihar Kano ta yadda mazauna maƙwabtan jihohin Kaduna da Zamfara sai sun fi su jin daɗi. Sanin kowa ne waɗannan jihohi biyu dai na fama da hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, sun kwashe shekaru da dama suna kashe bayin Allah babu gaira babu dalili. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis da ta gabata yayin wani jawabi da ya yi wa magoya bayan jam'iyyar NNPP a jihar gabanin zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke tafe a jihar. Ina aike da wannan saƙo ga alƙalan kotu, duk wani alƙali da ya bari aka yi amfani da shi ya karɓi cin hanci ya yanke hukuncin da bai dace ba, muna so mu faɗa masa ya zaɓi tsakanin rayuwarsa da kuɗin cin hancin da aka karɓa. Yana cewa akwai yiwuwar a baiwa alƙalan kotun cin hanci don baiwa APC nasara, matakin da ya ce muddin suka aikata hakan to sun sayar da rayuwarsu kenan. Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC ne ke ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf a gaban kotu. Magoya bayan jam'iyyar NNPP sun yi gangami tare da zaman addu'a domin samun sakamako mai kyau ga jam'iyyarsu a kotu sauraron ƙararrakin zaɓe. Daga bisani dukkanin ɓangarorin jam'iyyun na NNPP da APC suka wallafa faifan bidiyon na kwamishinan da ke yin barazana ga shafukan sada zumunta. Taron addu'o'in an gudanar da taron muzaharar da addu'o'i a wurare shida da suka haɗa da titin Katsina da titin Gwarzo da titin Madobi Sharaɗa da titin Zaria da titin Maiduguri da kuma titin Haɗeja. Taron ya samu halartar sakataren gwamnan jihar Kano Baffa Bichi da Abubakar da kuma manyan 'yan majalisar zartarwa na jihar da mashawarta na musamman da kuma mataimakin gwamna. Wannan ce ta sa tuni babu jira babu tsammani Abba Kabir nan take ya sa aka tsige kwamishinan daga muƙaminsa, tare da kuma nuna cewa baya tare da waɗannan kalamai nasa. Abba Kabir Yusuf ya cire kwamishinan ne bayan ganin ɓaramɓaramar da ya masa, kuma yana so ya zubar da kimar jihar Kano da kuma kimar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta inda ake musu kallon 'yan tada zaune tsaye. Abba Kabir Yusuf ya ce duk mutumin da ya fito ya irin wannan ɓaramɓarama za su ɗauki mataki mai zafi. Kallo ya koma sama ne yayin da Abba Kabir ɗin ya ji haushin abin da ya fito duniya ta sani. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.